أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da azumi yau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da azumi yau, Allah shi ba mu ladarsa. A cikin hadisi Sayyidina Anas ibn Malik ridwanullahi alaihi radiyallahu an قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أيها الناس، ماذا تستقبلون ويستقبلكم؟ ماذا تستقبلون ويستقبلكم؟ ماذا تستقبلون ويستقبلكم؟ ثلاث مرات. Me yake fuskantar ku, me kuke fuskanta? Me yake fuskantar ku, me kuke fuskanta? Har sau uku. Sai Sayyidina Umar Ibn al-Khattab ya ce masa, فقال عمر رضي الله عنه: يا رسول الله، أوحي نزل أم عدو حضر؟ قال: لا. قال: فماذا؟ Wahayi ne ya sauka sabo, koko wani makiyi ne ko wasu abokan gaba ne sun afka wa Madina? Me ma'anar wannan abun da ka gaya mana? Yake inna Allaha yaghfiru fi awwali kulli laylatin min shahri Ramadan, fi awwali laylatin min shahri Ramadan yaghfiru li ahli hadhihi alqiblati kullihim, aw yaghfiru li kulli ahli hadhihi alqibla. Allah Ubangiji yana gafarta ma wato masu sallah zuwa wannan alƙibla duka gabaki ɗansu a daren farko na watan Ramadana. فجعل رجل بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم يهز رأسه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا فلان، أضاق به صدرك؟ قال: لا يا رسول الله، ولكني ذكرت المنافق. قال: إن المنافقين هم الكافرون وليس للكافرين في ذلك شيء. Ma'ana dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya kira muminai a ranar farko ga watan azumi yana ce musu, me kuke fuskanta, me yake fuskantar ku a kwanakin nan? Me kuke fuskanta, me yake fuskance ku a kwanakin nan? Me kuke fuskanta, me yake fuskantar ku a kwanakin nan? Sai Sayyidina Umar ibn Khattab ya ce masa, ya manzon Allah, wahayi ne ya sauka ko abokan gaba ne suka afka mana a nan Madina? Shi ne shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, a'a, ba wahayi ne ya sauka ba, ba kuma wasu abokan gaba ne suka afka mana ba. Abin da yake akwai ina son gaya muku shine Allah Ubangiji yana ma wato ma'abota wannan alƙibla ga baki ɗayansu gafara a ranar ko kuma daren farko na azumin Ramadana. Daren farko Allah yana gafarta ma dukkan musulmi. Idan an ce duka, ana nufin duka kenan, ba ana nufin wani sashe ba ne. Sai dai waɗanda aka keɓe dama an sani Allah Ubangiji baya gafarta musu sai sun tuba, misali kamar masu rantsuwar zur da masu wato abin nan rashin biyayya ga iyaye da masu yanke zumunci da dai makamanta, da kuma waɗanda suna dawaman shan giya zuwa da ƙarshen waɗanda dama an keɓe su, su waɗannan sai sun tuba, Allah Ubangiji zai gafarta musu. To wannan wata mai girma mai daraja kaɗan kenan daga cikin abin da Allah Ubangiji yana ba bayansa a wannan wata. Ku sani duk wanda Allah ya gafarta masa, wato zai zama kamar ranar da uwarsa ta haife shi kenan, zai fuskanci rayuwa daga ranar har zuwa ƙarshen lamarin shi. To Allah ya gafarta mana duka a cikin wannan wata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين. فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين. ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين. وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين. وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين. فأخذتهم الصيحة مصبحين. فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. وإن كان أصحاب ليكة لظالمين. أصحاب ليكة سوني واتو الأمر سيدنا شعيب عليه السلام. Ubangiji yana ce lalle hakika ma'abota kurmi, domin inda suke ɗin nan wuri ne mai yawan itatuwa da ruwa da ƙwaramu da dai sauran abubuwa na jin daɗi. Saboda haka an kwatanta shi da kamar kurmi. To ma'abota irin wannan ƙasa ko kuma ma'abota kurmin da yake tsakanin ƙasar Masar da ƙasar wato Falastinu ko kuma ƙasar Sham, inda ake ce masa Madiyan, wa'annan azzalumai ne. Me zaluncinsu? Sun zalunci kansu na farko, sun rayu cikin shirka da kafirci. Na biyu kuma al'adansu su zalunci mutane. Idan za su sayi abu a gun mutane sai su sayi shi araha, idan za su sayar kuma sai su sayar da tsada. Dama suna cutar mutane wajen awo, wato awo da mudu ko kuma awo da sikeli, duka suna cutar da mutane. Saboda haka Allah Ubangiji ya gargaɗe su, ya aiko musu Sayyidina Shu'aib alaihi salam saboda su tuba, su bi hanya, su dawo kan hanya, su daina zaluntar mutane. Amma ina, sun ci gaba da abin da suke yi. Saboda haka Allah ya kwatanta su azzalumai ne, azzaluman kansu ta hanyar cewa shirkar da suke yi, kuma azzalumai ne, suna zaluntar mutane kan haƙƙinsu, ba sa awo daidai. Wa in kana ashabu laikati la zalimin. Ubangiji yana ce fantaqamna minhum, sai muka rame, wato muka yi musu ko kuma muka ramawa, ma'ana mun azabtar da su. Fantaqamna minhum, mun rama a kansu, mun saukar da azabar mu a kansu.
وإنهما لبإمام مبين.
Wa innahuma labi imamin mubin. Garuruwan biyu, wato garin mutanen Lutu da garin mutanen wato Aika, mutanen Shu'aib, ai dukansu suna nan hanyar su ɗaya, suna kusa kusa. Saboda haka wani wuri yana ce wa ma qaumu Lutin minkum bi ba'id. Mutanen Lutu ba wai sun nisance ku ba ne, suna gaba da su a zamani, haka kuma suna gaba da su a gari. In zaka je Madina, in zaka je ƙasar Hijaz, sai ka zo Madiyana, ka wuce Aika, ka zo ƙasar Sham, sannan ka wuce ka zo Hijir, ka zo Qaumu Lut wurin Sadum ɗin nan, kana ka wuce wajen Hijir, sannan ka shiga ƙasar Madina. To Ubangiji a nan yana ce fantaqamna minhum, mun wato mun saukar da azabar mu, mun yi intiqamin mu, mun saukar da azabar mu akan su, ko kuma mun karɓi haƙƙi da gare su. Wa innahuma la bi imamin mubin. Haƙiƙa garuruwan biyu, Sadum da ita Aika, dukansu suna kan hanya babba wanda ya ɗaure tsakanin ƙasar Hijaz da ƙasar Masar. Domin in ka tashi daga Hijaz za ka zo Sham, za ka taka ƙasar Hijir, sannan ka zo ka wuce ta Sadum. In kana so ka je Masar kuwa, bayan Aqaba sai ka wuce ta ƙasa ta wurin Madiyana da su Aika ɗin nan, har ka zo ƙasar Sina'a, sai ka wuce ƙasar Masar. Saboda haka dukansu Allah ya sanya suna nan kan hanya babba wanda yake kowa yana gani. Hanya ana ce masa imam. Me yasa? Ai matafiyi limamin shine hanya, yana bin hanya, in ya karkata yana karkata tare da shi, in ya miƙe yana miƙe tare da shi, haka kuwa in ya kewaye zai kewaye tare da shi har ya kai inda yake buƙata. Haka ko ana buƙatar mutum a cikin addinin sama ya kasance yana tare da addinin Allah, yana tare da tafarkin Allah. Duk abin da aka yi da shi sai ya bi, haka zai kai. Wato hanya an ce masa imam saboda kasancewarsa a miƙe yake har ya kai ga wurin buƙata.
Kuma mabiyinsa dole sai ya bi shi, saboda Imam ana binsa a cikin sallah, dole sai inna ma ju'ila Imamu li utamma bihi. Bismillah.
ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين.
To aka ce su waɗannan ashabu zulla, waɗannan ashabul aika, Allah Ubangiji ya halakar da su da zulla, da tsawa, da zulla, da rajfa, duk da Allah ya tara musu waɗannan abubuwa. Lokacin da Allah Ubangiji ya aiko musu na Annabi Shu'aibu, ya yi gargaɗe su, sun ƙi. Allah ya ba su wato su zauna kwana 7. Ya tsananta cikin kwanaki 7 ɗin nan tsananin zafi, zafi ya rufe musu duk ko ina nasu, ba sa iya yin lumfashi saboda tsananin zafi. Can sai Allah Ubangiji ya aiko da wasu gizagizai can tsakiyar sama, sun gani suna zaton ruwan sama ne, sai suka gudu suka shiga ƙarƙashin su wajen inuwansu, suna tsaye suna zaton ruwa in ya sauka ya jikar da su kuma samu wato kuɓuta daga wannan tsananin zafi da aka yi musu. Me zai faru? Wannan wato gizagizai da suka gansu, ashe gizagizai ne na wuta. Nan da nan Allah Ubangiji ya saukar musu da wuta daga sama, tsawa kuma daga mala'ika, girgizar ƙasa, duk sun haɗu a kansu, an halakar da su, an maida su babu. Su ne waɗannan mutanen wato Sayyidina Shu'aib, ana ce musu alu Madyan, ana ce musu kuma ashabul aika.
ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين.
Hakika mazauna Hijir, Hijir suna ne na wani ƙorama a tsakanin wato Hijaz da ƙasar Sham, magudanar ruwa ne ko kuma wurin makwancin ruwa ne. Wannan wuri mutane suna sauka a wurin saboda ruwan. Su ashabul hijri su ne mutanen Sayyidina Salihu alaihi salam, nan suke sauke kuma suna sassaka gidajensu a cikin duwatsu. Wani ma sassaƙe da suke yi ba don su zauna a ciki ba ne, a'a, kurum dai a yi alfahari, wane yana da sassaƙe kaza, yana da gida kaza a cikin abin a kogon dutse, a kogon abin nan dutse ake, kogo ne ake je kogo? A kogon dutse. Haka dai saboda alfahari sun tattona wuraren duwatsun da suna wurin duka, sun tattona a wurin don su zauna a cikin aminci, a cikin kwanciyar hankali a zatonsu. Kuma a nan Allah Ubangiji ya yi musu abubuwa da dama, ga su nan da gonaki da ƙwaramu da dabinai iri-iri masu jin masu daɗi da kuma kwanciyar hankali. Suna cikin wannan Allah ya aiko musu da annabinsu Salihu alaihi salam.
وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين.
Ubangiji yana ce lalle haƙiƙa ya aiko Allah ya aiko Salihu zuwa wayannan ma'abota Hijir, kuma sun ƙaryata manzanni. Abin nufi a nan sun ƙaryata Sayyidina Salih, domin annabawa dukansu da'awarsu ɗaya ne, duk wanda ya ƙaryata wani annabi guda to ya ƙaryata dukkan annabawa. Saboda haka Allah a nan ya ambace su da cewa wato su ma'abota Hijir sun ƙaryata annabawa, ana nufin sun ƙaryata Sayyidina Salih. Wa atainahum ayatina, mun ba su ayoyinmu bayyanannu, fakanu anha mu'ridin, mun aiko musu da mu'jiza, wato mun aiko musu da mu'jiza wadda ta haɗa mu'jizozi daban-daban, amma me zai faru? Sun kasance masu kawar da kai daga kallonta, daga kallon waɗannan mu'jizozi ko kuma daga yin lura da su, suka kafurce, sun bijire ga umarnin Allah. Menene ita mu'jizar? Mu'jizar sun nemi, su suka nema, suka ke wa Salihu, in dai har kana da gaskiya, kana cewa Allah ne ya aiko ka, kuma kana da asiri tsakaninka da Allah, to mun yarda, amma ka zo mana da taguwa, wato raƙuma, ka fitar mana da raƙuma daga wannan dutse. An sani da raƙumi raƙuma ce tana haifuwarsa, amma su sun ce a fitar musu da raƙumi daga wannan sakhra. Allah Ubangiji nan take ya fitar ma Sayyidina da Salihu wannan, ya bashi wannan mu'jiza. Bayan ta fita suka ce suna so wannan taguwa ta haifi yaro tun yanzu, ɗan yaro ƙarami. Ta haifa nan da nan.
Wasu sun ce ya fita ne daga wannan sakhra inda da ya koma ya shiga. To daga nan dai Allah Ubangiji ya sanya madaran da take fitar yana ishi zai yana isar ƙasar duk gaba ɗaya. Wayannan duka mu'jizozi, fitanta, haihuwanta na lokaci ɗaya, madara mai yawa da take bayarwa, duka gabaki ɗaya mu'jizozi ne. Yana daga cikin bala'in da Allah ya ɗora musu kuwa, ruwa na wurin Allah ya raba shi kashi biyu tsakaninsu da ita. Ita tana da shayarwa kwana guda, su kuma suna da shayarwa kwana guda. Ma'ana dai yau idan ta sha, gobe su su sha. Sai suka ce abin ya dame su, wallahi wannan taguwa ta dame mu. To Allah dama ya ce musu, kun gani, idan kun halakar da wannan, wannan ita ce alamar mutuwarku ko kuma halakarku. Za a baku kwana 3 tak, bayan kwana 3 za ku halaka.
وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين.
Wa kanu sun kasance suna tona daga cikin duwatsu na wurin buyutan gidaje, ababen zama, aminin, halin kasancewarsu amintattu ne.
فأخذتهم الصيحة مصبحين.
Bayan aka yi musu wa'annan abubuwa duka, suka aika shaƙiyinsu ya je kashe wannan taguwa. Ya kashe ta, shine Salif ibn Qidar, Qidar bin Salif ya kashe ta. Bayan ya kashe ta, Allah Ubangiji ya ce to ku zauna a cikin gidajenku kwana 3, bayan kwana 3 za ku ga abin da zai faru. Suka wayi gari na uku, sai ga kuma tsawa daga sama daga mala'ika, ta tuni ta gama da su, wato ta shafe su daga bayan ƙasa.
مصبحين.
Halin kasancewarsu sun shiga asubahi, lokacin asubahi abin ya same su.
فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Abin da sun tara ko kuma abin da suke tarawa na amfanin duniya bai taimake su da komai ba, bai amfane su da komai ba.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق.
Allah Ubangiji maɗaukakin sarki yana cewa wa ma khalaqna samawati wal arda, ba mu halicci sammai bakwai da ƙasa bakwai ba, illa bil haqqi, sai saboda tsai da gaskiya, wato a ba mai aikin alheri ladarsa, a saka ma mai mummunan aiki kuma da irin aikinsa. Allah Ubangiji ya halicci sammai da ƙasa duka saboda tsai da gaskiya, hakanan kuma ya tsai da gaskiya kan wa'annan kafurai.
وإن الساعة لآتية.
Lalle haƙiƙa ƙiyama tana zuwa, tana nan zuwa. Inna sa'ata la'atiyatun la raiba fiha. Inna sa'ata atiyatun la'atiyatun la raiba fiha.
فاصفح الصفح الجميل.
Allah Ubangiji anan ya bayyana mana cewa halicci sammai da ƙasa duka saboda tsai da gaskiya. Ashe zamanmu na duniya duka komai namu ba zai yi kyau ba sai in mun tsai da gaskiya. Mai mulki sai ya tsai da gaskiya, alkali sai ya tsai da gaskiya, haka nan mai hukunci sai ya tsai da gaskiya, malami kansa sai ya tsai da gaskiya, mai wa'azi sai ya tsai da gaskiya, kai kowane mutum a gidansa tare da iyalansa sai ya tsai da gaskiya. Kana lamarin zai yi kyau kuma za a zauna lafiya, a samu zama na duniya mai daɗi. Amma idan an rasa gaskiya fa, lalle ba za a samu kwanciyar hankali ba, kana za a samu abubuwa iri-iri na abin da hankali ba zai karɓa ba, ba zai yarda da shi ba. Yawancin annoba da bala'i da yake samun mutane, wato musabbabinsa rashin tsai da adalci, rashin gaskiya cikin harkoki na yau da kullum. Saboda haka Allah Ubangiji yana ce sammai ga baki ɗayansu Allah ya halicce su saboda tsai da gaskiya, ƙasa Allah ya halicce ta saboda tsai da gaskiya, domin sama da ƙasa duka Allah ya halicce shi saboda ɗan adam. Wannan ɗan adam lamarin shi baya inganta sai in ya tsai da gaskiya. Muddin bai tsai da gaskiya ba, lalle lamarin shi ba zai gyaru ba. Kuma hanyar tsai da gaskiya ɗaya ce tak, ita ce Alƙur'ani. Abi Alƙur'ani da kuma irin bayanin da Allah Ubangiji ya yi. Kun gani dai Turawa da ana ce Bature mai gaskiya ne, Bature mai gaskiya ne.
Har ma mutanenmu abun nan suna ce wanda mataimakansa Turawa ne ya nemo wa kansa mafaka, haka da shuwa haka suna faɗa. Wato wanda dai yana zaton Bature shi zai taimake shi, to dole ya nemo ma kanshi wata mafaka, domin Bature ba zai taimake ka ba sai in kana da gaskiya. Wannan shine zato, wannan an gina shi bisa zato. Amma kun ga Turawa shekaru 2, 3, 4, 5 da suka wuce, tun daga wato abin nan 2000, abin nan tun daga 2002, daga wannan lokaci zuwa yanzu, kun ga me Bature bai yi ba a ƙasashen su ma? An manta da democracy, an taka haƙƙin ɗan adam, fundamental human rights suka ce ba za a taɓa ba. Su ne farkon waɗanda suka taɓa. Sun koma suna jasusanci, duk ko telefon za ka yi dole sai sun saurare ka, me kake faɗa, me kake yi, ko ba haka ba? Wannan duk ya nuna maka cewa duk ɗan adam in dai abu shi ne shirya shi, duk abin da ɗan adam ya shirya, to in ya ga dama zai karya shi duk lokacin da ya ga dama. Saboda haka dokan da ba za a iya karya ta ba ita ce dokan Allah, dokan Alkur'ani. Wannan doka muddin mun bi ta, to ba abin da zai canza, kuma ba abin da ta kunsa sai adalci, sai gaskiya. Tana wa kowa ma adalci. Kaga inda Ubangiji yana ce la ikraha fi din, babu tilastawa cikin addini. Saboda kai musulmi baka da ikon ka kama mutum ka danne shi ka ce ka zama musulmi ƙarfi da yaji. Ko kayi, shin imani zai shiga zuciyarsa ne? Baka da iko akan zuciyarsa. Saboda haka addinin Musulunci addini ne na hankali, addini ne na fahimta, addini ne na musamaha, addini ne na adalci, na yi wa kowa da kowa adalci cikin abin da ake yi. Saboda haka lalle lalle ne mu sani Allah Ubangiji ya halicce mu saboda mu tsaye da gaskiya. Mu fara da kanmu, mu fara da abin da ya zo kusa gare mu, mu fara da garinmu, mu fara da kuma ƙasarmu, da dai duk abin da Allah ya sanya a hannunmu dole mu yi adalci a ciki. Adalci in baka yi ba, ko cin abinci ka ƙi ka yi adalci a ciki, sai cikin ka ya kumbura, ko ba haka ba? In ka ci fiye da abin da kake buƙata, dole ka sha wahala. Wannan dai shine abin da ake yi. Kuma Allah Ubangiji yana gwada mana abubuwa da dama a cikin rayuwarmu. Azumin nan da muke yi ba ƙaramin makaranta ne da ake koya mana cewa duk wani abu wanda ya zama al'ada gare mu wanda ba ma barinsa, in mun sa niyya za mu iya mu bar shi. Akwai al'adar tafi abinci, akwai al'adar da tafi shan ruwa. Kaga cin abinci da shan ruwa duk lokacin da za a rabu da shi ɗin nan, an rabu da shi, an bari. Ashe duk wata al'ada da mutum Allah ya jarrabe shi da ita, shan giya ne, shan taba ne, zina ne, duk da wani abu wanda yake zai zama al'ada na ɗan adam wanda zai ce ai ba zan iya barin abu kaza ba, a'a, bai sa niyya ba ne. Babban abin da ake buƙata tare da shi shine abin da ake ce masa quwwatul irada, al irada, ƙarfin niyya. Ƙarfin niyya, in an samu ƙarfin niyya, mutum zai iya ya bar duk abin da Allah baya so, zai iya kuma ya aikata duk abin da Allah ya ce aikata. Kuma duk abin da Allah ya aza mana yana daga cikin adalci din ne, saboda adalcin sama ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya azama kowane rai wani abu face abin da ya daidai da ita. Saboda me? Saboda in ka azama mutum abin da ya fi ƙarfin shi, dole zai bar wani abu daga cikin abin da ya wajaba a kan shi. Saboda haka dole mutum ya ɗauki cikin ibada abin da zai iya. Manzo Allah yana ce khuzu min al-a'mali ma tutiqun fa wallahi inna Allah la yamallu hatta tamallu. Ma'ana ku riki abin da za ku iya riƙonsa, wato ku riki abin da za ku iya na daga cikin ayyukan ibada. Kada ka ɗebo abubuwan da sun fi ƙarfin ka can, ba za ka je ko ina ba, ka zama kamar raƙumin nan da aka faɗa, innal almumbatta la ardan qata'a wala zahran abqa. Shi wato mai tsananta wajen tafiya dare da rana, tafiya ba fashi ba hutu, dabbansa kuma ba ta hutawa ɗin nan, ba zai kai ga inda zai tafi ɗin ba, kuma dabbarsa za ta wahala, zai sa abin nan cututtuka da kuraje a bayanta har ta kasa ɗauka kayan shi. Saboda haka dole mu tsai da adalci. Wa inna sa'ata la'atiya, kuma kar mu manta Sa'a ita ce kiyama, tana nan tafe, za ta zo. Da yawa daga cikin abin da yake damun mutane a wannan zamani, shakku, shakkun tashin kiyama. Su ce ana ce kiyama akwai ta kiyama, to kar ka auna halin su irin akan halin ka. Kai ka yarda kiyama za ta tashi, na yarda kiyama za ta tashi, amma da kwai wasu suna ce to kiyama nan gaskiya ne, tun da ake ba da labarin tana zuwa tana zuwa din ba za ta zo ba, har yanzu ba ta zo ba, wannan kiyaman su dai sai su, wannan ba gaskiya ba ne. To wannan shakku ya kamata mutum ya gusar da shi daga ran shi, ya san lalle lalle kiyama tana zuwa. Alamunta kuwa mutuwar mutane, kowa yana mutuwa, lokacin shi ina zai tafi, kiyama za shi. Saboda haka idan mutane ɗaya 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 da ɗaya suna mutuwa, dole wata rana abin zai zo ya ƙare, kowa ma zai mutu. Saboda haka kiyama tana zuwa ko shakka babu. Wa anna sa'ata atiyatu la raiba fiha wa anna Allah yab'athu man fil qubur.
فاصفح الصفح الجميل.
Allah Ubangiji bayan ya tabbatar mana da cewa kiyama tana zuwa, manzon Allah ana maka ana ƙaryata ka, manzon Allah ka zo saboda tsaye da gaskiya, wasu mutane suna ƙaryata ka. Mun halicci sammai da ƙasa duk gaba ɗaya saboda tsaye da gaskiya. Kiyama tana zuwa, saboda kar ka damu da abin da suke maka. Fasfah, ka yafe, as-safhal jamil, yafewa mai kyau, ma'ana dai ka yafe musu. Wasu malamai sun ce wannan aya an shafe ta da ayar takobi ko kuma ayar qital, ayar jihad. Abun ko ba haka ba ne, domin as-safh yana daga cikin kyawawan ɗabi'u. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Ubangiji ya ce wa annabi sallallahu alaihi wa sallama, hakika kai ka kasance a bisa ɗabi'a kyakkyawa, ɗabi'a mafi kyawu. Saboda haka ba za a zo a ce wannan hali an shafe ba. A'a, manzon Allah ya fi kowa yafewa, ya fi kowa musamaha, ya fi kowa alkunya, ya fi kowa ba da haƙƙi ga kowa da kowa. Ko kafiri ne ya tuntuɓe shi, to zai agaje shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka fasfah as-safha al-jamil.
إن ربك هو الخلاق العليم.
Kasancewa lalle hakika Ubangijinka shine mahalicci, ya halicci waɗannan mutane, kuma masani wanda ya san abin da suke ciki da kuma irin sakamako da zai musu gobe a lahira. Karka damu da su.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني, حقيقة mun baka bakwai daga cikin ababayen da ake maimaita su, ko kuma ababayen da ake maimaita hukunci a cikinsu. Sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim, kuma muka baka qur'ani mai girma. Malamai a nan sun ce wannan sab'al masani, sab'al masani da aka ambata a nan su ne at-tuwalu, wato surori masu tsawon gaske a cikin qur'ani: Suratul Baqara da Ali Imran da Nisa da Ma'ida da An'am da kuma Al'araf. Sai suka ɗauka Suratu Yunus suka ɗura akan suka ce wa'annan su ne tuwal. Wasu kuma suka ce eh, wa'annan guda shida ɗin daidai daga farkon Bakara har zuwa Suratul Araf, sai a ƙara a kansu Anfal da Bara'a duk gaba ɗaya, a haɗa su tamkar sura guda, a ɗura su a kansu, domin Bara'a da Anfal surori ne daban-daban, amma kasancewar abin da yake cikinsu ya kamaci juna, Allah Ubangiji har ma bai sa Bismillahir Rahmanir Rahim a tsakaninsu ba. Saboda haka sun zama kamar sura guda. Su ne a haɗa su da waɗannan, su ne as-sab'ul masani. Wannan ra'ayi na biyu kenan. Wannan ra'ayi kenan mai cewa ita sab'al masani din ba Fatiha ba ne, a'a, wa'annan surori ne. Me yasa aka ce musu haka? Abin da yasa aka ce musu haka saboda hukunce-hukunce da hududu da ababayen wa'azi, ababayen lura da labarai a cikinsu ana maimaita su, a kawo labarin wannan annabi sai labarin wannan annabi, wannan mu'jiza bayan ta sai wannan mu'jiza, wannan bala'i da ya shafi wata al'umma sai ga wannan bala'in da ya shafi wata al'umma, ga wani hukunci na kaza, hukunci na kaza, zuwa ƙarshe. Wa'annan surori sun ƙunshi mafi yawan hukunce-hukunce na Ƙur'ani. Saboda haka an ce su ne Almasani ɗin, as-sab'ul masani ɗin. Wato kenan a nan walaqad atainaka sab'an, sab'an ay suwarun min almasani wal qur'an azim. Anan abin da aka shafa ɗin ko kuma abin da aka yi idmarin sa shine surori, ba ayoyi ba ne. Walaqad atainaka suwaran sab'an min almasani, mun baka surori bakwai daga cikin surorin da ake maimaita hukunce-hukunce da hududu da sauransu a cikinsu. Su ne waɗannan surori da ana ambata. Wannan ƙauli ɗaya kenan. Ƙauli na biyu, a'a, a sab'ul masani abin da ake nufi surori waɗanda suke tsakanin ma'in, waɗannan ma'inai surorin masu ɗari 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 da sama, da kuma mufassal daga Hujurat zuwa wato Nasi, abun da yake tsakanin su nan su ne sab'al masani. Su ne wannan ra'ayi kenan na biyu. Ra'ayi na uku wanda yake shine ingantacce, walaqad atainaka sab'an min al-masani, mun baka abu bakwai daga cikin ayoyin Alqur'ani waɗanda ake maimaita su a cikin sallah, kowace raka'a sai an maimaita su, su ne Fatiha wal Qur'an azim, kuma muka baka Fatiha. To a nan za mu duba Allah Ubangiji maɗaukakin sarki, duk abin da ya saukar a cikin Alƙur'ani muddin ana buƙatarsa kuma zai amfane mu, manzo Allah ya yi bayaninsa. Abu Sa'id ibn al-Ma'alla, kamar yadda dai hadisin yana nan cikin Bukhari kun sani, Abu Sa'id ibn al-Mu'alla ya ce dakhala Rasulullah, marra Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam alayya fil masjid wa ana usalli, fada'ani falam ujibhu hatta أنهيت صلاتي، فجئت فقلت: يا رسول الله، لم أجبك إلا ما أجبتك إلا لأني أصلي. فقال: ألم تسمع قول الله تبارك وتعالى: استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم أه؟
لما يحييكم. لما يحييكم.
أه؟
لما يحييكم.
أه؟ يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله. Abin da shi manzon Allah ya faɗa dai istajibu, baka ji abin da Allah ya faɗa, istajibu lillahi wa lirrasuli iza da'akum, baka ji wannan ba? Ya ayyuhal ladzina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli iza da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allah fa'lamu anna Allah yahulu bayna al-mar'i wa qalbi wa annahu ilayhi tuhsharun. To abin da dai shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ɗebo masa wannan gutsuri daga da gutsuri wa kuma ɗan yanki daga aya, ya ce masa: shin baka ji abin da Allah ya ce, ku amshi kiran Allah idan ya kira ku, ku amshi kiran manzon Allah idan ya kira ku, wannan ɗin baka ji ba ne? Ya ce: ya manzon Allah, na ji kuma na yi kuskure kuma na tuba, ba zan sake yi ba. Ya ce: so dama na kira ka saboda in koya maka, wato bayyana maka wata sura Allah bai saukar da irinta a cikin Attaura ko Linjila ko Zabura ba. Allah ya saukar da ita a cikin wannan Alkur'ani, ina son bayyana maka ita. Yace manzon Allah ya shiga masallaci, yayi abin da zai ya gama, zai fita, kamar ya manta. Sai nake: manzon Allah, ah, ba kace zaka koya mini wata sura wadda yake babu irinta a cikin littattafan da Allah ya saukar ba? Yace: i, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malik yau, har ya karanta Fatiha. Yace masa: wannan ita ce wato as-sab'ul masani, hadi innaha ummul kitab wa innaha as-sab'ul masani. Wannan ita ce ummul kitab, ummul qur'an, ummul kitab, fatihatul kitab. Ita wannan ita ce as-sab'ul masani, ita ce ayoyi guda bakwai da ake maimaita su, wato ana ninninka su a cikin sallah idan musulmi suna sallar su. Wasu suka ce an ce mata haka saboda kaga kana ce arrahmani arrahim, kaga rahama ka maimaita ta har sau biyu, kana ce iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, ka maimaita wannan kira da kuma roƙo har sau biyu, kuma kana ce ihdina siratal mustaqim, sai ka ce siratal lazina an'amta alaihim, nan ma ka maimaita. To saboda haka an ce mata masani. Wasu kuma suka ce a'a, ga baki ɗayanta ita masani ne, kuma sunan masani saboda ana maimaita ta a cikin duk abin da ake cikin harkar musulunci duka. Yanzu in za mu yi addu'a sai mu ce a karanta Fatiha, ko ba haka ba? Mun tashi sallah muna karanta ta sau 17 kowace rana. Duk musulmi duk inda yake yana karanta ta a cikin sallarsa. Saboda haka ita wannan aya, wannan sura Ita ce abin nufi da sab'ul masani. Ayoyinta guda bakwai ne. Shafi'i ya ce Bismillahir rahmanir rahim aya ce guda daga cikinta. Malik kuma ya ce a'a, ghairil maghdubi alaihim waladdallin ita ce aya ta bakwai, saboda haka abinta yana cikinta. A gunsa Bismillahir rahmanir rahim aya ce Allah Ubangiji ya sanya ta cikin Qur'ani a suratul Namli, amma a sauran wurare aka zo da ita saboda raba tsakanin sura da sura, kamar in kana rubuta littafi kana sa faslun ko kuma kana sa babun, haka Allah Ubangiji yana raba tsakanin sura da sura da wannan wato abin nan, da wannan Bismillahir rahmanir rahim. A taƙaice as-sab'ul masani ita ce fatihatul kitabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a wani hadisi wanda Abu Hurairata da Abdullahi ibn Abbas sun ruwaito shi cewa ita wannan Fatiha, fatihatul kitabi, Allah Ubangiji bai saukar irinta ba a cikin Attaura, bai saukar irinta ba a cikin abin nan Linjila, bai saukar irinta ba a cikin Zabura. Yace wannan Fatiha ita ce sab'ul masani wal Qur'an al-azim allazi utituhu, ita ce wato sab'al masani da aka ambace ta cikin suratul Hijr tare da Qur'ani mai girma da aka bani. Saboda haka ita wannan sura dole sai an karanta ta a cikin sallah. Abu Hurairata radiyallahu anhu ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kullu salatin lam yuqra fiha bi fatihatil kitabi fahiya khidajun fahiya khidajun fahiya khidajun ghairu tamam. Sai ɗaya daga cikin jama'a yana tsaye kusa da Abu Hurairata, ya ce masa ya Abu Hurairata, ya Aba Huraira, inni ahyanan akunu wara al-imam, qala iqra biha fi nafsika ya Farisi. Farisi yana nufin maula Bani Zahra. Yace masa karanta, karanta, ya ce masa ni wani lokaci na bayan liman fa ya zan yi da ita, domin man kana wara al-imami fa qira'atu al-imami lahu qira'a. To ni ina bayan liman ya zan yi? Yace kar ka barta, ka karanta ta a ranka, wato kar ka bayyana ta yanda za ka yi iskali ga shi liman, amma ka karanta ta ko a ranka, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna Allah qal قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين، فنصفها لي ونصفها لعبدي ولعبدي ما سأل. يقول العبد الحمد لله رب العالمين، يقول الله حمدني عبدي، يقول العبد الرحمن الرحيم، يقول الله تبارك وتعالى أثنى علي عبدي، يقول العبد يا ملك يوم الدين، يقول الله تبارك وتعالى مجدني عبدي، يقول العبد إياك نعبد وإياك نستعين، يقول الله تبارك وتعالى هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل، يقول العبد اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، يقول الله تبارك وتعالى هذا لعبدي ولعبدي ما سأل. Wato a nan hadisin nan yana bayyana mana cewa mutum yana ce alhamdulillahi rabbil alamin, Ubangiji yana ce bawa na ya gode mini, ice arrahmanir rahim, nan Ubangiji ce bawa na ya yabe ni, ice maliki yawmiddin, a nan ice bawa na ya girmama ni, ce iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, ce wannan lamari ne tsakanina da bawana, kuma duk abin da bawana ya nema da gare ni na bashi. Ba kuma ya ce ihdinas siratal mustaqim har zuwa ƙarshen sura, Ubangiji sai ya ce wannan duka bukatu ne na bawana, na lamince masa su, duk na biya musu shi, duk na biya masa su. To saboda haka ka gani Fatihatul Kitabi ita ce surar da Allah ya ƙunshi sunansa mai girma a cikinta. Mutanen ƙwarai a da ba za su rabu da wirdinsu na Fatihatul Kitabi ba, dole ana karanta Fatiha domin dukkan Alkur'ani an cika shi a cikinta, an sanya shi a cikinta. Saboda haka ita ce as-sab'ul masani, ita ce sab'al masani. Akwai wasu, na ga wani malami ya rubuta waɗannan littafi ƙarami, da can muna ƙanana muna amfani da shi wannan littafi, ana ce masa sab'ul masani. In ka karanta Fatiha ka gama sai ka kaɗa kafaɗanka. To wannan kaɗawa ka bari, ka karanta dai Fatiha, amma dai kar ka yi rawa a cikin sallah. Shine abin da nake so in nabbahar.
لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم.
To bayan Allah Ubangiji ya bayyana wa manzonsa sallallahu alaihi wasallama cewa ya bashi wadata wadda ta fi kowace irin wadata, ya ba shi ni'imar da ta rinjayi kowace irin ni'ima, ita ce wato wannan ni'ima ta sab'al masani wal qur'an al azim, la tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum. To a nan wasu malamai suna da wata fassara, ita dai suratul hijri Makkiya ce, suna ce Banu Nadir da Banu Quraiza suka zo da wato abin nan karabka ko kuma tawaga cike da kayayyaki na fatake, na fatauci. Sun zo da ita Madina kenan ake nufi. Kowane kabila ta zo da wato karabka daban-daban ko kuma dai tawaga daban-daban har guda bakwai, kowanne tana ɗauke da kaya mai yawa. Shine muminai sun ce damuna da wannan, ai da mun samu ƙarfi mun tafiyar da lamarinmu ba tare da tashin hankali ba. Sai Allah ya saukar da walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Wasu suka ce haka, wasu kuma suka ce a'a, in dai wa'annan Banu Nadir da Quraiza sun zo da kayayyakin su nan Makka, to maganan yana da kama, amma ai sun zo da shi Madina ne. Wannan aya ko ta sauka a Makka ne ba a Madina ba, saboda haka wannan ra'ayi bai zauna ba. Abinda kurum a nan za a faɗa shine Allah Ubangiji ya wadatar da annabinsa sallallahu alaihi wasallama da mabiyansa da ni'imomi na ma'ana, ni'imomin da ba a gani da ido, wato ni'imomin da ake fahimtar su ana gano su da hankali, su ne ni'imar wato Alkur'ani da kuma suratu Fatihatil Kitabi. In dai wadata ne wannan ta wadace ka ya Muhammadu, kai da mabiyanka duka, in kun mai da hankali kan wannan abu da aka baku, da ba ku buƙaci wani abu daban daga na abubuwan da aka ba ana ba wa kafirai ba. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a tsawon ran shi bai taɓa kallon ni'imar da Allah ya yi wa kafirai ba, ba zai kalle ta da ido ba, ba zai dibe ta ba, ba zai kuma binta da zuciya ba, kuma ba zai taɓa yarda ya kwaɗaita ka kai musulmi akan abin da yake gabanka shine duniya ba. A'a, dama ya ce maka abin da yake gabanka lahira ne, duniya ɗin nan guzuri ne, za ka ɗau abin da kake bukatansa daga cikinta saboda ka samu ƙarfin zuwa kiyama. Wannan shine abin da dai Alkur'ani ya koya mana. Saboda kafa na farko da musulmi zai aje akan tafarkin Allah madaidaici na imani shine imani da lahira, imani da ranar ƙarshe, imani da ni'imar aljanna. Amma fa ba wai a kwaɗaita shi duniya kamar yadda mu a nan har ma mun samu wani hadisi muna cewa i'mal li dunyaka ka annaka ta'ishu abadan wa'mal li ukhraka ka annaka tamutu gadan. Kun ga sharri aka shirya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah bai faɗi wannan ba. Wannan kissa ta zo ne kan Sayyidina Ali ya faɗa kan lalle musulmi yayi ƙoƙari yayi aiki ga lahirarsa, amma kuma bai ce ka yi wa duniya kaman wato za ka dawwama a cikinta ba. To in za ka yi mata kamar yadda ka dawwama a cikinta, ai ko sallah ba za ka samu ka yi ba, dole sai ka ji gaba da duniya kurum. Ubangiji ko ba haka yana faɗa ba. A can me yake cewa? I'lamu annama alhayatu dunya la'ibun Wa aha innama hayatun la'ibun wa lahu wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi kamathali ghaythin a'jaba al kuffara nabatu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama wa fil akhirati azabun shadidun wa maghfiratu.
ولهو. وزينة
Ka gani a nan, amma bayan ya faɗi wannan sai kuma yana ce maka sabiqu menene?
إلى مغفرة من رب.
To ashe ba yana so ka tsaya tare da wannan duniya da aka kwatanta la'ib da lahu da zina da tafakhur da takasur fil amwal wal aulad, kuma ya kwatanta da kamar masali ghaisin ajaba al kuffara nabatu, ajaba zurra'a nabatu, kamar yadda aka faɗa nan ya ce sabiqu ila maghfiratin min rabbihim wa jannatin arduha ka ardi samai wal ard uiddat liman
للمتقين.
wa rusuli.
Zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu dhul fadli azim. To saboda haka duk inda Alqur'ani ya kira, farko da zai kira zuwa aljanna, zuwa kiyama, saboda ana kiran ka zuwa kiyama don kar ka manta da ita, ka san ita tafi kusa gare ka da takalmanka da kake taka su. Ana ambaton duniya kuwa saboda wa ma ja'alnahum jasadan la yakuluna at-ta'ama wa ma kanu khalidin. Ana ambaton duniya saboda ka samu dan abu da zaka ci a cikinta, ka samu abin da zaka suturce kanka da shi, ka samu abin da zaka hana kwaɗayinka ya mika zuwa abin da yake hannayen waɗanda ba san Allah ba san addini ba. To a nan Ubangiji yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la tamuddanna ainaika ila ma matta'na
به أزواجا منهم.
Ma matta'na bihi azwajan minhum. Kada ka mika, kada ka kalli, kada ka miƙe idanunka, domin idan mutum ya ga abin da yana sha'awarsa sai ka ga idanunsa suna binsa, yana ta kallon abin, ko ba haka ba? In abinci ne, in tufafi ne mai kyau, in abu ne wanda yake na ko mace ne, to inda ya ganta sai ka ga idanu suna ta bi. A nan Ubangiji yana ce to la tamuddanna ainaika, kada ka miƙa idanunka zuwa abin da muka jiyar musu daɗi da shi, ma matta'na bihi azwajan minhum, abin da muka jiyar da daɗi da shi ga wasu ire-iren su, asnafan minhum, azwajan minhum, wasu sasanni daga cikin su. To kar ka miƙa idanunka ga kallon abin da muka ba wasu daga cikin kafurai ko kuma wasu sasanni daga cikin kafurai. Wannan abu da yake hannunsu ba komai ba ne, kar ka bi shi da zuciya.
ولا تحزن عليهم.
Kuma kada ka yi baƙin ciki saboda ba su yi imani da abin da ka zo musu da shi ba.
واخفض جناحك للمؤمنين.
To wannan da shine matsayinka dangane da wa'annan abubuwa. A nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana mu musulmi wa'azi mai kyau. Ya ce, unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum, wa dhalika ajdaru لئلا تزدروا نعمة الله أو معنى يشبه هذا. Ma'ana dai a taƙaice a rayuwanka ka kalli a cikin ni'imomi, ka kalli waɗanda ba su kai ka ba, kar ka kalli waɗanda suke sama da kai. Sama da kai ba zai maka amfani ba. Abdullah bin Utba yana cewa lokacin da na tashi kullum ina cikin mawadata, in zan yi tafiya ina tafiya tare da su, zan zauna tare da su kullum. Ba za ka samu mutum a duniyan nan yana cikin bakin ciki irina ba. Sai ka ga mutum dabbarsa ta fi naka kyau, ka ga wani rigansa ya fi naka kyau, ka ga yana yin abin da kai ba za ka iya yi ba. To da na ji hadisin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, انظروا إلى من هو أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو أعلى منكم فإنه أجدر لئلا تزدروا نعمة الله عليكم. Wannan hadisi da na tuna sai hankali na ya kwanta, sai na rabu da mawadata, na rabu da masu kuɗi, na zo na aboci fuqara'u. Alhamdulillahi, hankali na ya kwanta, zuciya na ya yi sanyi, kuma komai nawa ya shiga hanya. Da kullum ko ina zaune ina tunani yaushe zan kai matsayin waɗannan mutane, yaushe zan hau dabba irin nasu, ko na samu dabbar ina zan samu abin da za a lafta mata irin nasu. To kuma wato abin da to riga irin nasu, in na yaushe zan samu riguna irin nasu, in na samu yaushe zan samu shimfiɗa irin nasu, yaushe zan samu dama in gyara gida irin gidajensu. To tun ban je lahira na shiga azaba ba, ina cikin azaba. To amma da na bar wa'annan na koma wajen fuqara'u, sai na ji daɗi, ina kallon in ina da ɗaya sai in kalli wanda ba shi da shi, in ina da 10 in kalli mai ɗaya, in ina da 100 in dibi wanda yana da 10 kurum. Hankali na kwanta, kullum ina cewa Allah alhamdulillahi rabbil alamin. In babu komai ma, in na tuna ina lafiya, ina samun daman yin salloli na lami lafiya, ina yin ibada na yadda Allah ya ce na yi, kaga ba ni'imar da ta fi wannan. Ina farin ciki. Wato abota da fuqara'u Babu irinta. Shine Abu Madyana yana ce ma lazzatul aishi illa suhbatul fuqara humus salatinu was-sadatu wal umara. Ba yana nufin cewa duniya ta shagaltar da su, a'a, su fa suna jin daɗi da Allah ne, suna jin daɗin ni'imar Allah da ya ba su na imani. Shi yasa suna cewa لو علم السلاطين والملوك ما نحن فيه من النعمة من اللذة أو من النعمة لجالدونا عليه بالسيوف. Abin da muke cikinsa na jin daɗi ɗin nan, da sarakuna da masu mulki sun gane shi, da sun yi faɗa da mu akan su ƙwace ko da takubban su ma. Menene daɗin? Ka kwanta ka yi ibada wa Allah, ka wayi gari ka san Allah shine Ubangijinka, ka san kai bawansa ne, ka san kuma Allah Ubangiji duk abin da ya baka nan ba mai baka a duk duniya, abin da ya hana maka ɗin nan ba mai baka shi, bayan shi ya hana maka babu wanda zai zo ya baka shi har tashin kiyama. Ashe dole ka yarda da abin da ya maka, kuma har kai ya san ka, har ya yi maka cikin bayinsa, ya ciyar da kai, ya shayar da kai, ya tufantar da kai, ya kiyaye ka, ya baka mazauni, duk daga ni'imarsa ne. Ko ba haka ba? A wa sakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi jami'an minhu. Alam tara anna Allah sakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. To saboda haka ka gani wayannan mutane daɗin da suke ji ba wai suna da wani kuɗi sun tara suna ji ba, ko wani abinci mai daɗi suna ci ba ne, a'a, suna jin daɗin wato alaƙarsu da Ubangiji, alaƙarsu da Allah ɗin nan ita ce tana faranta musu rai. To a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yana ce masa wala tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum.
ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
Kuma waqfid, wato wala tahzan alaihim, kar kai bakin ciki saboda ba su bi ka ba. Waqfid janahaka lil mu'minin, kuma ka sadauka, wato ka yi tawali'u ga muminai, ma'ana dai kar ka ɗaga kanka ko kuma ka yi girman kai akan muminai waɗanda suka bi ka. To ka sassauta musu sashen ka, wato hannayenka, ma'ana dai ka sassauta kanka ga muminai.
وقل إني أنا النذير المبين.
Ka ce musu ana nazirul mubin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana ce misali na da wayannan Qurayshawa kamar mutum ne Allah ya fita bayan gari, Allah ya nuna masa abokan gaba suna so su afka gari, ya zo mutane ce musu ya jama'a, ni ne wato annazirul uryan, ni ne fa mai baku labarin ga bala'i yana zuwa tun yanzu cikin daren nan, ku bar gari. To kaga waɗanda suka bi umarninsa suka bar gari tun cikin dare, sun yana tafiya da hankalinsu har sun kuɓuta sun je can. Amma waɗannan da suka zauna, gari yana wayewa, makiya sun afka musu suka halakar da su. To haka halin muminai da kafirai. Muminai annabi ya zo musu da gaskiya, ya gaya musu kiyama tana nan tana zuwa, tana zuwa da labari babba wanda ba san irinsa ba. Muminai sun yarda suka bi shi, amma kafirai ba su bi shi ba. Saboda haka duk lokacin da ta waye za ta waye a kansu, za ta halakar da su. Muminai ko sun kuɓuta.
كما أنزلنا على المقتسمين.
Haka nan wato kama anzalna ala almuqtasimin. Alwaqt qultu li to babu laifi. Wa qul inni ana nazirun kama anzalna ala almuqtasimin. To kace ni ne wato mai gargaɗi, mai gargaɗi, mai bayyanannen gargaɗi, ni ne mai gargaɗi gare ku mai bayyanawa, babu wani abin ɓoyewa a cikin abin da Allah ya koni da shi. To sai mu tsaya a nan saboda in akwai tambayoyi mu duba, gobe kuma sai mu ci gaba. Allah ya taimaka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Akramakallahu, mai tambaya yana cewa menene matsayin Mutumin da ana binsa bashi daga ɓangaren hukuma kamar biyan kuɗin NEPA ko na talfo da sauransu sai ya rasu. To yaya za a yi a cikin wannan lamari? Za a ɗiba daga dukiyarsa a biya kafin a raba gado, ko kuma wannan baya cikin hakkin da yake kansa?
A'a, akwai shi, yana kansa. Za a ɗebo daga cikin, wato daga cikin gadonsa kafin a raba. Za a biya wayannan basussuka duk gaba ɗaya.
Na'am. Akarmakallahu, mai tambaya yana cewa, akarmakallahu, menene ma'anan Ahlus sunnati wal jama'a?
Ahlus sunnati wal jama'a kalma ce wanda Ahlus sunna su suka zo da ita. Ka gani, a lokacin da fitina ta tashi tsakanin Sayyidina Ali da kuma magadan Sayyidina Usman, aka samu fitinu iri-iri na yaƙi na Jamal da Siffin da makamantansu. Lokacin ne wato rabuwa ya faru tsakanin musulmi, wasu sun goyi bayan Sayyidina Ali, wasu kuma sun tsaya tare da wato Muawiya da dai waɗanda suke tare da shi. To su waɗanda suna tare da Muawiya suna kiran waɗanda suna tare da Ali Shi'a. Ka gane ko? Yawwa. To waɗanda suna tare da Muawiya, ka ji ko?
Na'am.
Sauran kuma suna kiran ka su Banu Umayya da Abbasa suna kiran su jama'a. Ka gane ko?
Na'am.
Waɗannan suke jama'a, waɗannan suke ci Shi'a. To daga ƙarshe Allah Ubangiji ya gyara lamari, aka samu baraka ba irin na siyasa ba, baraka na addini. Lokacin da su ƙadariya, su Mu'tazila, su Murji'a da makamantansu, da su Nasiba masu zagin Sayyidina Ali da Nawasib wato, da kuma su wa'annan da ake ce musu, abin nan, me ake ce musu, su Shi'a, akwai sunan su ma,
Mushabbiha.
Ba khawarij ba, khawarij sun masu
Ghulat.
La, Rafida. Yawwa, waɗanda ake ce musu Rafida suna rafdin duk wanda yake ba Sayyidina Ali ba cikin sahabai. To da aka samu wannan, sai aka samu limamai guda biyu waɗanda suka haɗa kan musulmi.
Na'am.
Abu Musa, Abu Hassan al-Ash'ari da kuma wani Abu Mansur al-Maturidi. Wa'annan suka tattara al'umma duk gaba kiɗa, sun ba kowa haƙƙinsa. Saboda hana fitina suka ce sahabai falalansu gobe a lahira sai yana hannun Allah, amma mu a duniya sai mu jera su daidai da lokutan mulkinsu. Mu ce Abubakar shine farko, Umar shine na biyu, Usman shine na uku, Ali shine na fudu. To haka za mu rattaba su, sai mu ce falalansu a wajenmu mu a duniya daidai da wannan tartibi da aka yi musu. To su waɗannan jama'a sun ƙunshi mutanen Ahnaf da Malikiya da Shafi'iyya da 'yan kaɗan daga cikin Hanabila. Sun taru suka kira kansu Ahlus Sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam wal jama'a, jama'atul muslimin. Duk wanda ya saba musu ya zama shazi. Shine duk inda kaga manzon Allah ya ce alaikum bil jama'a fa inna yada Allah ma'al jama'a.
Na'am.
Man arada an yadkhul, man yuta an yatabawwa, an yubawwa min aljanna fal yalzam aljama'a. Izo dai hadisai irin waɗannan suna da yawa.
Na'am.
To saboda haka Ahlus Sunna wal jama'a waɗanda ake nufi su ne mabiya Imam Malik da mabiya Imam Shafi'i da mabiya Imam Abu Hanifa da kuma wasu daga cikin mabiya Imam Ahmad bin Hanbal. Abin da yasa nake wasu daga ciki, don mabiya Imam Ahmad sun rabu kashi biyu, kamar su Ibn Batta da Albarbahari da makamantansu, da Lalka'i da dai makamantansu. Ka san sun yi abu wanda ba za ka iya ma ka karanta shi a cikin jama'a ba, game da ra'ayinsu kan al'ummar musulmi da ra'ayinsu a kan shi Imam Ahmad.
Na'am.
Duk abin da majzubai na sufa suke faɗa kan shehunansu bai kai ɗigo ɗaya ba cikin dubun abin da su waɗannan suna faɗa game da Imam Ahmad ko kuma game da Ibn Taymiyya da sauransu ba.
Na'am.
To saboda haka Ahlus sunna wal jama'a a halin yanzu in an faɗe ta ana nufin Ahlus sunna waɗanda suna bin sunna, su ba shi'a ba, su kuma har wa yau ba nawasib ba.
Na'am.
Ba shi'a ba, ba kuma nasiba kamar waɗanda suna tare da Banu Umayya.
Na'am.
Ba sa son Sayyidina Ali, don Umayyawa har yanzu ba sa son Sayyidina Ali.
Na'am.
Haka nan kuma a cikin wasu al'ummu har yanzu ba ma so mu faɗaɗa magana. Babban abin da ake so a nan shine Ahlus sunnati wal jama'a in an faɗe ta, al'ummar musulmi ga baki ɗayanta da mazhabobinta da suka tara ta. Duk wani abu wanda ya zo daga baya ya fita ya bigire mata, to su ba sa lissafa shi a cikinsu.
Na'am.
Sai yanzu kuma da'awa ta yi yawa, ni ma sai in ce maka Ahlus sunnati wal jama'a, kai maka zo ka ce kai ne Ahlus sunna wal jama'a, to muka shiga cikin wani rudami. Babban abin da ya fi alheri, musulmi ya san shi musulmi ne mabiyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Kuma duk musulmi mai ce la ilaha illallah Muhammadun rasulullahi dan uwansa ne. Musulmin da baya kafirtar da musulmi, baya fidda musulmi daga cikin addinin musulunci, to dan uwansa ne, dan uwanka ne, ba ruwanka da bambance bambance. Amma dai a ilmance Ahlus sunna wal jama'a kalma ce wadda ake nufin mabiya wa'annan limamai guda biyu, Abul Hasan al-Ash'ari da Abu Mansur al-Maturidi, wa'anda su kuma mazhabobi guda fudu na limamai ɗin nan sun tara su: Malikiya ga baki ɗayansu, Shafi'iyya ga baki ɗayansu, Ahnaf ga baki ɗayansu, Hanabila rabin su. Haka dai wa'annan tarin su su ne Ahlus sunna wal jama'a. Wanda zai bayyana wannan kana iya karanta littafin nan na Sharh Ihya, wanda shike littattafai da yawa, amma na gaya maka saboda mafi kusa ne. Wannan littafin nan na Itqan, me ake cewa?
Sharh na Ihya Ulumuddin ba?
Sharh Ihya Ulumuddin na Na Zabidi.
Zabidi. Na'am.
Aiwa, Ithaful Sada al-Muttaqin.
Muttaqin, na'am.
Wannan littafin ka duba shi zaka samu bayanin Ahlus sunna wal jama'a su wane ne ne.
Na'am.
Ni ma na rubuta wani littafi ƙarami a cikin na yi bayanin Ahlus sunna wal jama'a. Allah ya sanya mu daga cikin su.
Akwai yan uwa wanda suna neman tajdidi.
To wanda yana neman tajdidi ne, mun yi mishi tajdidi a bisa sharuɗan ɗariƙa waɗanda sun dace da littafin Allah da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama.
Na'am. Sai addu'a, karamakallah.
To bismillah, Fatiha da salatul fatihi.
Fatiha ma salat.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.